Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Rayuwar Khadija, wanda marubuciya Mommin Fu'ad ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Tana shiga da sallamar ta, Farida ta kwashe ta da harara, sannan ta ce, "Zuba min a nan, wanka zan yi, sai ki koma ki ɗebo wa Inna nata." Yaya Farida, ki bari na kai wa Inna wannan, sai na ɗebo miki naki. DJ, ni zan dinga faɗa kina faɗa? Inna, Inna, yaya Farida, wannan kira haka? Dije ce take min rashin kunya don na ce ta ɗebo min ruwa. Rashin me? Lallai kin isa. Ɗauki bokitin ki kai shi banɗaki ki juye mata ruwan, sannan ki koma rafi ki ɗebo wani. Dija na jin abin da Inna Jamila ta ce ta yi rauro da ido. Inna, lokacin Islamiyya ta. Tun kafin ta ƙarasa maganar Farida ta wanka mata mari. Iye, Dija, wato ke kin isa, Inna na faɗa kina faɗa, ƙyale ta Farida. Wallahi yau sai dai ta yi kwanan yunwa. Ke Dije, ɗauki wancan ɗumamen tuwon ki ajiye wa tumaki. Inna, zan ci. Wallahi ba za ki ci shi ba. Ajiye shi, kar ma ki je ki kai musu, ki ɗiba. Ke Farida, ɗauki ki kai. Dija na kallon Farida ta ɗauki tuwon, sai da hawaye ya zubo mata, ta tsuguna ta ɗauki tulun ta fita. A hanyarta na zuwa rafi ta haɗu da Saminu, abokin Ilu. Yana ganin ta ya shiga washe baki. Dija, ‘'yan mata, ruwa za ki ɗebo ne? I, ina kwana? Lafiya ƙalau Dija, ya gida? Ƙalau. Yawwa Dija, idan ba za ki damu ba ina so ki fito dandali yau. La Saminu, ni ba na fita dandali. Don Allah ungo wannan ₦50 ce. Zan ƙara miki idan kika fito. Ba na so. Don Allah ki haƙuri. Wallahi Dija ina son ki, ki taimaka min. Ni ka ga tafiya ta zuwa zan ɗebo ruwa. Tana tafiya yana bin ta har ta ɗibi ruwan. Ta kama hanyar dawowa gida bata kula shi ba. Shi kuma bai fasa binta ba sai da ta kai ƙofar gida. Da ya ga za ta shiga ciki ya dinga ƙwala mata kira ko ta juya ta kalle shi. Ta juya ta kalle shi ta shige. Sauke min tuluna kafin na fasa. Inna Jamila ke magana hannunta riƙe da dorina. Ta shiga lafta mata tana ihu. Saminu na jin ihun Dija ya shiga cikin gidan yana baiwa Inna haƙuri. Don girman Allah ki haƙuri Inna, don Allah kar ki ƙara zuba mata. Kin ci sa'ar Saminu yau da na ɓalla ki banza kawai. Yauwa, na gode Inna, ina wuni? Ya tsuguna yana gaishe ta, ba komai, ya gida? Lafiya ƙalau. Saminu, gurin Jummala ka zo ne? A'a, Dija ce amma ta ƙi kula ni, na roƙe ta yau ta fito dandali sam ta ƙi amincewa. Kan buhu, iye, Dija, haka kika koma? Ka yi haƙuri za ta fito dolenta ma. Bar ni da mara mutunci. Yauwa, na gode, ga wannan a bata. La kai, an gode, Allah ya maka albarka, dole ma ta fito yau. To na gode Inna, zan koma, ka gaida mutanen gidan. Ka ɗan dinga leƙowa muna gaisawa ɗan albarka. Murmushi ya fita, yana fita ta sake tsulawa Dija bulala. Wallahi muddin samari na tare ki kina ƙin tsayawa sai na kashe ki. Za ki tashi ki ɗauki tallan kayan miyar ko sai na tattaka ki? Jummala da ke zaune a kan turmi ta dubi atamfar da ke jikin Dija ta ce, Inna, ni wannan atamfar kyau take min, ki ce Dija ta bani. Au. Dan wannan ne ya sa ki zumbura baki? Ke Dija, shiga ɗaki ki canza kayan nan ki kawo wa Jummala su. Wani harara Jummala ta yi sannan ta ce, da dattin za ta bani? Yi haƙuri Jummala, mantawa ne. Dija, ga omo ki wanke su tas ki shanya. Kayan miyar ki shanya kuma kayan ya bushe. Ki shanya kuma ga kayan miya nan na ₦100 ne, ko biyar ya ɓata kar ki dawo min gida. Dija na shiga ɗaki ta cire kayan ta canza zuwa wata koɗaɗɗiyar yadi. Rungume atamfar ta yi, hawaye na zubo mata, har ga Allah tana son zanin saboda shi ne ƙarshen ɗinkin da Umma ta yi mata. Haka ta fito tana hawaye, kayan riƙe a hannunta, ta ɗebo ruwa ta wanke kayan nan tas ya fita, sannan ta je ta shanya su. Duk da hakan Jummala suna nan a kanta tsaye suna ta zaginta. Inna Jamila ta daka mata tsawa ta ce ta wuce ta ɗauki tallan, kuma tana ƙara jaddada mata da kar ta sake ta dawo gida ba tare da ta sayar da komai ba. Khadija ta wuce ta ɗauki kayan tallan tana share hawaye ta ce, insha Allahu Inna zan sayar miki. Inna Jamila ta kalle ta ta daka mata harara, oho tsohuwar munafuka, ke kika sani. Ni dai na faɗa miki kuɗina na sani.
Su Farida kuwa sai dariya suke yi wa Khadija. Haka Khadija ta fice cikin baƙin ciki ta ɗora farantin kayan miya a kanta ta tafi tallan. Cikin ikon Allah, tunda Khadija ta fita da kayan miyan ko kare bai sansana ba. Babu wanda ya saya, ta fi awa 2 tana neman mai saya. Sai ta yanke shawarar shiga gida-gida tana tallan. Dan dama wuri ta samu gefen wata kasuwa ta zauna. Haka ta taho sai ta shiga gidaje har ta samu ta yi ₦30. To tun daga wannan ₦30 ɗin babu wanda ya kuma sayan kayan miyan wurin Dija. Gabaki ɗaya hankalinta ya tashi, ta samu wuri ta zauna sai ta kuka har ta yi mai isar ta. Ga kuma yamma ta gabato, tana tsoron komawa gidan. Inna Jamila ce zaune a tsakar gida sai faman masifa take yi. Lallai yau Dije ta dawo sai na ci mutuncinta. Ja'irar yarinya, wato ni za ta jawo magana wurin Iro ko? Na ɗora mata tallan tun ɗazun ta je ta zauna, ga shi har gari ya fara duhu, sai ya dawo ya ga bata nan. Ke Jimmala, fito ku je ku nemo mini ita. Buɗar bakin su Jimmala suka ce mata, wallahi inna babu inda za mu. Ina ga ma tana can yawon iskanci da samari. To za kuwa ta ci gidansu da ni. Allah ya dawo da ita cikin gidan nan, in ji Jamila. Khadija tana ganin magariba ta yi har an fara kiran sallah kuma ga babu ciniki, haka ta yanke shawarar komawa gidan, in ya so ta saddakar ko inna za ta yi ma ko me inna za ta yi mata ta yi mata. Ta tashi ta ɗauki farantin ta nufo hanyar gida. Iro yana idar da sallah ya wuce gida. Yana sallama Inna Jamila tana cikin ɗaki hankalinta ya ƙara tashi. Cikin zuciyarta kuwa cewa take yi, lallai yau Khadija za ta ci ubanta. Dan yau sai ta gasa ta. Iro ya ce, ya ina ta sallama babu wanda ya amsa min, ko dai ba kowa ne a gidan? Sai ga Inna Jamila ta fito tana rawar jiki. Iro, ka dawo, sannu da zuwa, wallahi ina cikin ɗaki. Iro ya kalle ta ya ce yawwa, ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Zaman shi ke da wuya sai ga Dije ta yi sallama ta shigo kanta ɗauke da farantin tallan kayan miya. Iro ya saki baki yana kallon ta, Inna Jamila kuwa ta tsaya tana hararta tare da haɗe rai. Iro ya juya ya kalle ta ya ce, Jamila, me zan gani? Yanzu Khadija kika ɗora wa tallan? To wallahi ba zan lamunta ba. Kamar ya? Wato ga 'yar gwal ko? To na ɗora mata. Na ga dai taimakon ta ne ko? Ko ta girma ba za ta zama mai matacciyar zuciya ba, ta koyi sana'a. Iro ya daka mata tsawa, sana'ar banza sana'ar wofi. Wallahi kar na kuma gani, idan kuma ba haka ba ranki zai ɓaci ko kuma a bakin aurenki. Inna Jamila ta yi wani tsalle ta dire, iye lallai ma Iro, akan wannan yarinyar kake faɗa min haka? Iro ya ce an faɗa miki kuma ki kuma gwadawa ki gani. Dije tana nan tsaye tana kuka. Iro ya kalle ta ya ce, zo nan, zo nan Dija, ki yi haƙuri kin ji? Ba ta abubuwanta. Mika mata cinikin da ta yi da kuma sauran kayan miyan Inna Jamila ta saka hannu ta fuske sannan ta ce, kuma talla ne yanzu na fara ɗora miki, ba wai ke munafuka ba. Iro ya ce Allah ya baki sa'ar ɗora mata. Duk ranar da na ƙara ganin kin ɗora mata talla sai na saɓa miki. Inna Jamila ta ja tsaki ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta ta fice ta bar Iro da Dije a zaune. Ta bi ta da kallo. Ya girgiza kai don dama ba yau ta fara fita ba izininsa ba. Tana fita ta wuce gidan wata ƙawarta Ramma. Tana zuwa ta iske ta a tsakar gida sannan suka shige ɗaki. Suna zama Inna Jamila ta fashe da kuka. Ramma ta kalle ta ta ce, lafiya Jamila, me ya faru? Inna Jamila ta share hawaye ta ce, zuwa na yi ki raka ni wurin bokanki. Wai yau ni Iro zai ce na kuma ɗora wa Khadija talla sai ya sake ni? Saki kuma? To wallahi bai isa ba. Kin ga ki kwantar da hankalinki, gobe gobe da safe ki shirya mu je wajen boka Gagara Badau. Za mu yi maganin su wallahi, in ji Ramma. Inna Jamila ta dariya ta ce, shi yasa nake son ki ƙawata, Allah ya bar zumunci, bara na zo na koma. Allah ya kai mu goben za ki gani. Suka yi sallama Inna Jamila ta wuce gida. Lokacin da Inna Jamila ta shiga ya yi daidai da lokacin da Iro da Dije suka gama cin abinci. Tun daga bakin ƙofar gida ta hango su bata ce komai ba sai girgiza kai da ta yi. Bayan sun gama Iro ya kalli Khadija ya ce, Dija ki yi haƙuri kin ji? Ni yanzu za ni gidan mai unguwa ya aika na zo, ki yi wanka ki kwanta kin ji ko? Insha Allahu. Na gode babana. Suna gama magana ya tashi ya fita, Inna Jamila ta kallo su ta windo. Yana fita ita ma ta fito daga ɗaki da fara'ar ta ce, Dija kenan. Diyar arziki, ki tashi ki je dandali mana, ga su Jummala ma yanzu za su tafi. Ɗago dara-daran idon da ta yi tana kallon Inna Jamila, wankawa fuskar mari Inna Jamila ta yi tana nuna ta da ɗan yatsa. Kina tunanin na ƙyale ki? Na ƙyale ki ko? Shi yasa zan yi magana ki ɗago manyan idonki na maita kina kallo na.
Za ki tashi ki tafi ko sai na karya ki, mara mutunci kawai. Hannunta duka biyun ta sa ta rufe fuska tana kuka mai cin rai. Haka ta tashi ta fito wajen dandali. Ta fito waje dandali ta nufa, an cika gurin, can ta hango su Kande suna lilo gurin. Suna lilo a gurin ta nufa ita ma, tana zuwa suka sa ta a ciki. Sai ga Saminu ya zo, ya ja hannun Dije suka koma gefe. Tana ƙwace hannun amma ya ƙi sakinta sai da ya tabbatar sun shiga duhu sannan ya ce, haba Dijen gala, Dijen Saminu, me yasa kike yi kamar 'yar uwar Farida? Kike yi kamar ba 'yar uwar Farida ba, kin ganta can tare da Ilu? Ko mu je ne? A'a, ni ka cikar min, ka cika min hannuna. Tana magana ya ja ta zuwa jikin shi, lokaci ɗaya muryarsa ta canza. Ya ƙasa da murya, Dija, wallahi zan taimake ki, zan baki kuɗi masu yawa, kin ji? Na ji, ka cika ni ko na maka ihu. Yana jin abin da ta faɗa ya sake ta amma ya ƙi sakin hannunta. Sai murmushi yake. Kin ga Dija, ki ce wa Inna Jamila ta dinga yi miki awara kina soyawa da yamma. Kin ga sai ki sa almajiri ya soya miki. Idan kika zo ɗakina ka ji ka? To me za ka min a ɗakin naka? Hira kawai za mu dinga yi, ba ki ga Farida ba haka ita ma take yi da Ilu. Ba zan ko kalle ki ba, hira za mu yi na yi ta miki tatsuniya, kin ji? Na ji tam, zan zo gobe idan na fita talla. Yauwa Dija ta, ashe ke ma 'yar birni ce? I mana. Ai na waye sosai, ka ga fa har maganar 'yar birni na iya. Ɗan yi min na ji ma. My name is Dija. Ɗan Iroro mai wanki, la da gaske, wayyo ni Saminu, iye. Dija, ashe 'yar birni zan aura? I mana, don ma baka ji na ce Dija girl ba. Za ki kashe ni da daɗi yanzu dai unguwar nan 300. Ki ba Inna Jamila 200 sai ki ɓoye sauran, kin ji? Ɗaga masa kai ta yi ta amshi kuɗin ta ɗaure ₦100 a hannun zanin ta wuce gida. Tana shiga Inna Jamila ta finciko ta a hankali ta ce, ba ni abin da ya baki. Kuma idan babanki ya tambaye ki, ki ce masa gidan su Kande kika je. Ta miƙa mata kuɗin sai washe baki take. Ta samu kuɗi. Ta samu kuɗin zuwa gun boka. Can cikin dare kamar kullum yau ma haka Inna Jamila ta ɗibi ruwa mai sanyi ta zuba mata. Jin sanyin ruwan da ta yi sa ta farka, ganin Inna Jamila a tsaye da bucket a hannu ya sa ta zubar da hawaye. Inna, ki yi haƙuri. Ban san na kuma yin fitsarin ba kuma sai da na yi kafin na kwanta, ki yi haƙuri don Allah Inna. Yau dama yaushe za ki sani? Jin zarni na yi ya sa na ɗebo ruwa na zuba miki, ki koma ki kwanta, da safe kya gyara jikinki. Hawayen da ke zuba a idonta ya ƙaru, ta koma ta kwanta. Tana jin sanyi na ratsa jikinta. Kuka ta fara ƙasa-ƙasa, tunanin ummanta kawai take tana ajiyar zuciya. Gari na wayewa Inna Jamila ta leƙa ɗakin Dija ta ga har ta tashi tana sallah. Tsaki ta ja ta ce, idan kin gama ki cika min tuluna da ruwa sannan ki ɗauki kayan miya, zan fita ba daɗewa zan yi ba, yanzun zan dawo. Tana fita daga gidanta ta ga ƙawarta na jiranta a waje, suka ɗauki hanyar wani jeji. Sun shiga ciki sosai sannan ta ce, mun fa zo. Mu juya, kin san da baya za mu shiga. A tsorace suka ƙarasa. Wani mahaukacin dariya suka ji boka na yi sannan ya ce, na san komai, yanzu ya kike so mu yi da yarinyar? Mu aika ta lahira ko mu ɗora mata cuta? A'a, kar ka kashe ta. So nake ka kulle min bakin Iro da dangin mahaifiyarta, kai har ma dangin Iron. Yarinyar kuma ka sa ta dinga jin tsoro na yadda duk abin da na sa ta za ta yi. Ba musu. An gama, ungo wannan ki yanka kaza ki mata farfesu ki bata kullum har na tsawon sati 3, shi kuma Iro wannan turaren ne ki shafa a ƙasanki, kin san sauran. ‘Yan uwa kuma kin san sauran. Sauran kuma ki bar min komai a hannuna. Godiya nake boka, yanzu nawa zan baka? Kin dai san aikin ki. Jar aiki ne ko? To ki bada 3,000. Ta kunce hannun zanin da ta ƙirga ta bashi sannan suka juya da baya suka fito. Inna Jamila suna fitowa ta saka guda har da rawa sannan ta kalli Ramma ta ce, ƙawata, Allah ya saka miki da alkhairi. Ai yau ji nake kamar sallah, wallahi kin gama yi mini komai a rayuwa. Ramma ta yi dariya ta ce, Jamila kenan. Ai babu komai, duk yi wa kai ne. Amma fa wani hanzari ba gudu ba. Kin ga yarinyar gaba ɗaya ta tsorata da ke. Sannan za ta ga rana ɗaya kin canza mata kina yi mata kirki, duk da yarinya ce za ta yi zargin wani abu, kuma kin ga Iro ma sai ya yi tunanin wani abu muddin ya ga kina yi mata. Tun wuri ki san abin yi.
Inna Jamila ta wata wawuyar dariya ta dafa kafaɗar Ramma ta ce, "Haba ƙawata, ni ce fa Jamila Bala'i, Jamila a tsabibiya, ko shaiɗan tsoro na yake yi bare su. Sai ka ce baki san makirci na ba, ko kin manta ni ne tun muna 'yan mata? Eh?" Ramma ta yi dariya ta ce, "A'a, ina fa zan manta ki, zan manta zuwa shagon Ɗalha da muke ne? Hmm." Inna Jamila ta sake kwashewa da dariya ta ce, "Shegiya ƙawata, ba kya mantuwa. To yanzu ni wannan ƙaramin alhaki ne a wurina. Zan yi komai cikin sauƙi kuma zan zo har gida ki sha labari." Dukkaninsu suka kwashe da wata shu'umar dariya, haka suka ƙarasa har bakin titi. Suna tafe suna hira suka samu adaidaita sahu suka wuce gida. Suna zuwa aka fara sauke Ramma, sannan aka sauke Inna Jamila. Inna na shiga gida ta yi sallama, Dije ce ta kaɗai zaune ta zuba uban tagumi. Duk ta rame, ta ɗashe, ta yi fari fat, hawaye na zuba a kuncinta. Inna Jamila na ganin ta ta yi ƙwafa, ta harare ta cikin ranta ko cewa take, "Kin kusa cin ubanki." Tana cikin wannan tunanin Inna Jamila ta ƙarasa inda take zaune ta dafa kafaɗarta. Firgigit ta zabura ta dawo daga tunani don ta ji an taɓa ta. Juyowar da za ta yi sai ta ga ashe Inna Jamila ce. Ta fara rawar jiki, tsoro ya cika ta, bakinta ya fara rawa. Inna Jamila ta yi wani shu'umin murmushi sannan ta ce, "Haba ‘'yata, menene hakan za ki so ki zuba uban tagumi? Zo nan ki zauna, za mu yi magana ne ni da ke." Masu sauraro, a nan za mu dakata. Shawar da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.